Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hukuncin da 'yan bindiga suke yi wa yankin arewacin Najeriya yana ƙona wa al'ummar yankin rai. Kafin kawo muku cikakken yadda abin ta kaya, don Allah jama'a ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da haƙiƙanin yadda rahoton yake. Da ɗumi-ɗuminsa, ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. 'Yan ta'adda sun ƙona abinci na naira miliyan 100 da aka bankawa wuta a gonaki a cikin Birnin Gwari. Ɗan majalisar wakilai daga Birnin Gwari, Honorable Zubairu Birnin Gwari, ya nemi ɗaukin gwamnatin tarayya daga 'yan ta'adda. Honorable Zubairu Birnin Gwari ya ce mutanensa sun yi asarar aƙalla naira miliyan 100 a harin da 'yan bindiga suka kai yankin Kaduna. Ɗan majalisar yana ganin lokaci ya yi da jama'a za su fara kare kawunansu daga 'yan ta'addan idan gwamnati ta gaza. Ɗan majalisar na yankin na Birnin Gwari da Giwa a Majalisar Wakilan ƙasar nan, Honorable Zubairu Birnin Gwari, ya ce 'yan bindiga sun tafka mummunar ɓarna a jihar ta Kaduna. Zubairu Birnin Gwari ya faɗi hakan ne bayan wasu miyagun 'yan ta'adda sun farwa gonakin jama'a a mazaɓarsa suka soye amfanin gona ta hanyar cinna masa wuta. Jaridar BBC ta wallafa cewa 'yan bindigar sun ƙone gonakin ne da ke Kwaga da kuma unguwar Zoko da ke ƙaramar hukumar Birnin Gwari ta jihar ta Kaduna. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa ɗan majalisar ta Kaduna a tarayyar Najeriya, Honorable Zubairu Birnin Gwari, ya ce manoman da 'yan bindiga suka farmaki gonakinsu sun tafka mummunar asara. An samu rahotannin cewa harin da 'yan bindigan suka kai gonakin masaran a yankin ya laƙume aƙalla naira miliyan 100. Honorable Zubairu Birnin Gwari ya nemi ɗaukin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu wajen kawo ƙarshen hare-haren 'yan bindiga a jihar ta Kaduna. Wakilin mazaɓar Birnin Gwarin da kuma Giwa a Majalisar Wakilan ya bayyana cewa matuƙar gwamnati ta yi biris da taimakon jama'a, za su fara kare kansu. Jama'a don Allah, jama'a don Allah ku daure ku yi sharing wannan labaran domin 'yan uwa da abokan arziki su san halin da yankin arewacin Najeriya ke ciki. Muna godiya, kuma ku yi mana comment ku faɗi albarkacin bakinku tare da yi wa rundunar sojoji da kuma hukumomin tsaro addu'ar Ubangiji Allah ya kare su ya kuma ba su nasara a jajircewar da suke yi. Muna godiya.